Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
To yanzu mu ɗauki shi ɗan majalisar ku still na House of Reps, shi Bello Hassan. Yanzu waɗanne ƙudurora gabatar muku tsawon shekaru 6 yanzu, tunda ina jama'a ta biyu ce ya kai, wanda kuke gani za su ko kuma sun kawo sauyi ga sha'anin ilimi, kiwon lafiya da ma ci gaban al'umma tsawon shekaru 6 da yana wakiltar ku?
To ai mu har yanzu ba mu da wakili.
A wakili ne, tunda zaɓaɓɓe ne kuma an bashi certificate of return.
Ni na jefa
Kuma yana can saman kujera yanzu zaune ta ɗan majalisa.
Na jefa mai ƙuri'a saboda yana ɗan jam'iyya. Amma dai ban ga alfanun jefa mai ƙuri'a.
Yanzu in aka ce ka bada in aggregate, bill nawa yi, ƙuduri nawa ya gabata tsawon shekara 6?
Zero.
Kai baka san shi ba?
Ban san shi ba, ban gane shi ba.
Ƙuduri ko kwada ɗaya?
Muna bin majalisa, muna bin kundin, muna bin majalisa, programs na majalisar dokoki da ta tarayyar Najeriya, amma ban ga ƙuduri ko guda da ya fasa.
To yanzu mu ɗauki ƙaramar hukumar mulkin ta Shinkahi, suna da wani peculiar economic opportunity, Wangare Babun Suru ɗin, wanda ya daza zuwa har wajajen ina ganin Birnin Yero ko wanda ya yo Shambance da zuwa dajin Muri.
Babin Suru shine ya taso tun daga Zurmi.
To.
Tun daga Katsina ya hito.
To tun daga Katsina.
Ya shigo na Zurmi, ya hita, ya Shinkahi, ya yi Birnin Yero, ya zagaya ya wuce.
To.
Muna da ruwa.
To yanzu misali akwai Rima Basin tana nan, kuma is one of the area da 'yan majalisun mummuna nan suke tapping opportunity wajen constituency a samo project through water resources a Rima Basin. Misali in Allah zai ara ma dama, wace hikima za ka kawo wa mutanen wannan yanki domin su amfana da potential na wannan River Bunsuru? Don mutane da dama suna ganin cewa is long overdue a ce an samar da permanent dam wanda za a ƙarfafa mutanen wannan yanki domin su noman rani.
To alhamdulillah, in Allah ya ba mu dama, al'umma sun ka yadda da mu, sun ka tura mu jagoranci, sun ka ba mu wannan wakilci da muka nema don mu ceto su daga cikin halin kungi, hali mara daɗi da muke ciki. Noma da kiwo, kowa san abin da aka ce ma noma da kiwo.
Kuma shi an riƙe da Zamfara ma before now.
Noman rani, wallahi mun yi ba noman rani Zamfara. Saɓanin in ka hita ka tai wasu jihohi.
Haka ne.
Ka tai yanzu da ka hita kamin ka kai Kano sai ka ga dam ya kai 10. While ba wai Zurmi Shinkafi ba, muna kira har gwamnatin jiha ta waiwayo da ma dam inda a gare mu sun lalace.
Yanzu irin Bakalori is underutilized.
Ya za a gyara su? Ya za a gyara su? Yawo daga Ƙauran Namoda zuwa Zurmi a samu dam guda. Daga Ƙaura zuwa Shinkahi Junction a samu dam guda. Muna fata za mu sa shi cikin wannan program, za mu yi ƙoƙari mu samu wannan ayyuka through Rima Basin da Federal Ministry of Water Resources, insha Allah. Za mu yi ƙoƙari mu je sai inda ƙarfin mu ya ƙare saboda a taimaki al'umma. Yau yan akwai ruwa, akwai ruwa, mutane na noma na rani da damuna, ba wani bai jira ya taho yana yawo yana
Yana biyar ɗan siyasa.
Ba wanda zai zo yana ma bangar siyasa. Wani zai yi noman nan ya je ya biya ma kai ne kuɗi ya taya karatu, ya riƙe kai ne. Wani zai gama karatun nashi ya aje takardun ya je ya ci gaba da noman rani. Na san 'yan Shinkafi manoma ne, suna noma ƙwarai da gaske, da mu suna nan ana noman rani har yanzu, duk da babu dam ɗin. Amma ana noman rani, ana noman albasa, kankana da sauransu, da rogo da dankali. To in Allah yadda za mu ga ya za a yi mu taimaka ma sector ta noma da dam creation na sabon dam a wannan yankin namu, ba sai ruwan su gangare su wuce ba.
So wata jiha.
Nijar.
To.
Su hita har Nijar suka zuwa.
To yanzu mu ɗauki Zurmi inda ka fito. Akwai wani abu kuma mai tarihi wanda ya danganci sha'anin harkar livestock development, harkar kiwo. Kowa ya sani lokacin tsohon ministan gona, late Malami Boy, Allah ji kanshi. A mun san yadda ya developing cattle ranch wanda ya karɓa sunan shi duk Najeriya a Gidan Jaja. Kuma a duniyar da wanda suka yi rayuwa lokacin da wannan wurin yake sun ga irin initiative ɗin da an ka kawo na ƙoƙarin reviving livestock development. Akwai da mutane an yi ta zaton 'yan majalisun ga da kuka yi over the time su waigo a ga yiwuwa da za a reviving wannan livestock ranch ne domin a taimaka ma wannan ɓangare, la'akari da Makwabtaka da kuka yi da jihohin da yankuna na Nijar da kuma yawan makiyaya da kuke da su a dajin nan, ina ganin har hillanin da suke zaune a dajin Ajja suna taking advantage na wannan cattle ranch na gidan daja. Daji ne na Allah wurin kiwo, to amma an bar wurin ya lalace. Yanzu maybe in zaka samu wanga kudurin, Allah ya ara ma ga damar, wani tanadi za ka yi na reviving wannan wurin?
To, in Allah ya yarda, al'ummar Zurmi ta Gabas da Zamfara gabaki ɗaya da iya some part of Katsina da Niger, muna ƙoƙarin in Allah ya ba mu dama za mu yi sponsoring bill da zai zama wurin nan zai zama institute. Za mu yi passing, za mu yi nemi bill, za mu haɗa kai da sauran 'yan uwanmu 'yan majalisu, saboda 'yan wurin nan na amfani. Za mu yi nemo a yi asibiti ta dabbobi ta musamman a wurin, ga institute nan wurin.
A yi training na makiyaya.
Na makiyaya, sannan a ba su a yi special hospital ta kula da dabbobi wurin. Komi kaka buƙata wurin, za mu yi ƙoƙari mu ga an samu an yi clinic standard a wurin ta dabbobi daga ko'ina a waɗin a yankin arewa gabaki ɗaya ana iya.
Ya zama wurin ya zama wurin gwaji.
Muna da a Zurmi Shinkafi muna da veterinary doctors da yawa. So in akwai opportunity na wannan wurin ya zama institute, duk issue na banditry zai rage.
Zai ragu ƙwarai.
Issue na insecurity zai rage, saboda bayan Allah nan da suka ganin an yi masu ba daidai ba, to yanzu ga wuri an yi masu wanda zai Mutunta sana'a su ta kiwo da noma.
wanda kuma zai mutunta sana'ar su.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder